Shahararren mai kuɗin nan na Afirka, wato Aliko Dangote, ya yi deciding na sadaukar da kaso 25 na dukiyar da ya mallaka don inganta rayuwar al'ummar Najeriya. A ɗan kwanakin baya an sanar da hukumar ƙididdiga ta sanar da cewa kaso 47 na mata 'yan Najeriya suna fama da rashin ilimi, wanda kaso mafi tsoka na gabaki ɗaya al'ummar Najeriya, kama da maza da mata, yara da manya, suna fama da rashi na ilimi. Kaso mafi tsoka ya ta'allaka ne a arewacin ƙasar. Wannan shiri da shahararren attajirin Afirka, wato Alhaji Aliko Dangote, zai gabatar mai suna Vision 2030. Shi dai wannan shiri zai fara aiki ne daga shekarar da za mu shiga har zuwa shekaru 10 masu zuwa. A jiya ne, ranar 11 ga watan Disamban nan da muke ciki, aka gudanar da gagarumin taro na launching wannan shiri da foundation na Dangote zai gabatar a wani babban hotel da ake kira da Eko Hotel a garin Lagos. Wannan mataki da shahararren attajirin Afirkan ya ɗauka ya biyo bayan rashin ingantaccen ilimi da ake samu a ƙasar Najeriya, wanda ya ga hakan shine abin da zai yi ya taimaki al'umma, don da al'ummar da ta samu ci gaba za ka ga ilimi shine step na farko da ta fara takawa kafin ta kai matsayin da take a yanzu. Ƙasashen duniya da suka ci gaba sun ci gaba ne ta fuskar tattalin arziki da kuma ingantaccen ilimi. Shi dai wannan tsari wanda ake kira da Dangote Vision 2030 zai fara aiki ne a shekarar 2026 da za mu shiga, wanda daga nan aikin ko kuma wannan alkhairi zai ɗore har zuwa shekaru 10 masu zuwa. A cikin wannan tsari na Vision 2030 ya ƙunshi fannoni da dama kamar guda uku. Ɗaya daga cikinsu shine Aliko Dangote, wato STEM, wato fannin Science and Technology, Engineering and Mathematics. Wannan ɓangare za a ɗauki ɗalibai ko kuma za a tallafa wa ɗalibai kimanin 30,000 da kuɗi saboda inganta wannan fannin koyo da kirkire-kirkire, Science, Technology, Engineering and Mathematics. To za a taimaka wa kimanin ɗalibai 30,000, wanda kuma za a taimaka wa malaman su, wato masu koyarwa, wajen inganta harkar koyo da koyarwa na malaman wayannan fannoni. Sannan kuma abin bai tsaya iya nan ba, za a taimaka wa 'yan mata da samari waɗanda za su fara karatu daga matakin firamare har zuwa matakin sakandare. Sannan kuma waɗanda ba su da ra'ayin yin makarantar ko kuma ba su samu damar yin makaranta ba, wato waɗanda suka dogara da kansu da sana'o'in hannu da sana'o'i irin na yau da kullum na mata da na matasa, su ma za a taimaka musu a kowace shekara tun daga shekarar 2026 da za mu shiga har shekara 10 masu zuwa. A gurin wannan taron ne kuma aka bayyana rukunin kamfanonuwan Dangote za su iya janyowa a ƙasashen Afirka ko kuma nahiyar Afirka kimanin hannun jari ko kuma tattalin arzikin kimanin dala biliyan 10 kafin shekarar.